Sauraro, da fatan an waye gari lafiya. Ibrahim Yusuf Muhammad ke muku barka da warhaka daga nan sashen Hausa na BBC. A cikin shirin namu na ƙarfe 6:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 5:30 kenan agogon GMT da Ghana. Za ku ji cewa shugaban jam'iyyar mulki a Koriya ta Kudu ya buƙaci a gaggauta sauke shugaban ƙasar daga kan karagar mulki. A jamhuriyar Nijar, yayin da ƙasar ta kama hanyar ficewa daga ƙungiyar ECOWAS ko sai da yawo a hukumance, wasu 'yan Nijar mazauna ƙasashen ƙetare sun nuna damuwa game da makomarsu idan hakan ya faru.
Za a ba ta kasuwanci, za a ba ta zama 'yan diaspora, za a ba ta zaman kuma talakawa ma na Nijar kin su da kansu wa'anda diaspora suna kulawa da su.
Za kuma mu je Najeriya, inda kwamitin amintattun jam'iyyar adawa ta PDP ya amsa wani ɓangare na laifin rashin ɗaukar matakan warware matsalolin da suka yi wa jam'iyyar da baibayi.
Mun soki kanmu da kanmu cewa abin nan an daɗe ana yi, ya kamata lallai a samu a ɗauki mataki wanda zai dawo da jam'iyyar nan bisa hanya.
A Ghana kuma za mu ji yadda tsarin gudanar da zaɓe yake a ƙasar gabanin zaɓen shugaban ƙasa da za a yi gobe Asabar. Ta ma kafin mu kai ga waɗannan da ma wasu sauran rahotanni, sai na fara karanto labaran duniya. Shugaban jam'iyya mai mulki a Koriya ta Kudu ya buƙaci a gaggauta sauke shugaban ƙasar Yoon Suk Yeol daga karagar mulki bayan ya yi yunƙurin ayyana dokar mulkin soja a ƙasar a farkon makon nan. Duk da dai an yi watsi da matakin, Han Dong-hoon ya yi gargaɗin cewa akwai haɗarin Mr. Yoon zai iya ƙoƙarin sake ɗaukar matakin da zai jefa ƙasar a cikin tashin hankali.
This is the first clear indication that the president's own party.
Wakilin BBC ta ce wannan ita ce alama ta farko da ke nuna cewa jam'iyyar shugaban ƙasar na iya haɗa hannu da 'yan adawa domin kaɗa ƙuri'ar tsige shi. Mayaƙan 'yan tawaye a Syria sun ce sun karɓe iko da babban birnin na biyu da sojojin ƙasar suka janye daga Hama bayan an gwabza ƙazamin faɗa. Wannan dai shine karon farko da 'yan tawaye suka karɓe iko da birnin Hama tun bayan barkewar yaƙin basasa a Syria kusan shekaru 14 da suka gabata. Kuma wannan wani babban koma baya ne ga shugaba Bashar al-Assad. 'Yan tawayen dai sun ƙwace birnin Aleppo a makon da ya gabata, kuma sun ce a shirye suke su ƙara nausawa kudu zuwa Homs, wanda shine babban birni na gaba. Shugaban Faransa Emmanuel Macron ya yi watsi da duk wata kira da ake masa na yin murabus bayan tafiyar Firaministan sa Michel Barnier. A wani takaitaccen jawabi da aka yada gidajen talabijin, ya ce zai naɗa sabon firaminista nan da kwanaki masu zuwa, amma ba tare da ya nuna alamar ko daga wace ƙungiya zai fito ba. Mr. Barnier dai zai ci gaba da riƙe mukaminsa a matsayin na riƙon ƙwarya. An dai hamɓarar da gwamnatinsa ne bayan wata ƙuri'ar yanke ƙauna da majalisar dokokin ƙasar ta kaɗa ranar Laraba da ta gabata, lamarin da ya haifar da ruɗanin siyasa a ƙasar. Labaran na zuwa muku ne dai daga nan sashen Hausa na BBC. Wata mata da ake zargi da hawa jirgi daga birnin New York zuwa birnin Paris a makon da ya gabata ba tare da tikiti ba, ta gurfana a gaban kotu inda ake tuhumarta da laifin shiga jirgi ba bisa ka'ida ba. Svetlana Dali, 'yar ƙasar Rasha da ke zama a Amurka, bata amsa laifi da ake tuhumarta da shi ba a zaman kotun da aka yi a Brooklyn, amma tana iya fuskantar ɗaurin shekara 5 a gidan yari idan har aka same ta da laifi. Masu bincike dai sun ce ta kaucewa masu binciken tikitin jirgi ne a filin jirgin sama na JFK da ke New York ta hanyar wucewa ta ƙofar da ma'aikatan jirgin suke bi. 'Yan sanda sun tsare Miss Dali jim kaɗan bayan isar jirgin Paris, kafin daga bisani aka ta ta zuwa New York. Manyan 'yan takara biyu a zaɓen shugaban ƙasar Ghana sun gudanar da gangamin yaƙin neman zaɓen su a Accra, babban birnin ƙasar. Zaɓen na gobe Asabar zai fi zafi ne tsakanin tsohon shugaban ƙasa kuma jagoran jam'iyyar adawa John Dramani Mahama da mataimakin shugaban ƙasa na yanzu Mahamudu Bawumia. Mr. Mahama dai ya ce lokaci yayi da za a sake daidaita al'amuran ƙasar.
It is a choice between the Ghana we have today.
Ya ce wannan zaɓi ne tsakanin Ganar da muke da ita yanzu da kuma Ganar da muke buƙatar tabbatarwa gobe. To ƙarshen labaran duniya kenan daga nan sashen Hausa na BBC. Yanzu kuma sai rahotannin da muke tafi da su a cikin shirin, kuma za mu faro ne daga Koriya ta Kudu, inda shugaban jam'iyya mai mulki a ƙasar ya ce shugaban zai iya jefa ƙasar cikin hatsari idan har ya ci gaba da mulki, tare da sanar da cewa za a iya dakatar da shi. Yoon Suk Yeol dai yana fuskantar matsin lamba da ya yi murabus bayan yunƙurinsa na tursasa dokar mulkin soja, kuma yanzu jam'iyyarsa na goyon bayan a tsige shi.
Ga fassarar rahoton Laura Becker.
Koriya ta Kudu ta faɗa cikin ruɗanin siyasa a ranar Talata, lokacin da Shugaba Yoon ya sanar da ayyana mulkin soji, yana mai cewa saboda maƙiyan ƙasar na cikin gida da kuma Koriya ta Arewa. An tilasta masa janye matakin bayan 'yan majalisa sun yi watsi da dokar. Tun lokacin al'ummar ƙasar suka fito zanga-zanga suna neman lalle ya yi murabus, kuma a ranar Asabar ake sa ran jefa ƙuri'ar tsige shi. Shugaban jam'iyya mai mulkin ƙasar Han Dong-hoon ya ce ya samu ƙwararan hujjoji da ke nuna cewa Mr. Yoon na shirin kama manyan 'yan siyasa, kuma yana tunanin idan har ya ci gaba da mulki zai iya jefa ƙasar cikin hatsari. Wannan dai wata babbar alama ce da ke nuna jam'iyyar shugaban ƙasar ta Koriya ta Kudu za ta haɗa kai da 'yan adawa domin tsige shi.
Ta gaida Awal Ahmad Janyau da fassarar rahoton Laura Becker. To yanzu kuma bari mu je ga siyasar Najeriya, inda kwamitin amintattun jam'iyyar PDP ya nuna takaicinsa kan yadda shugabancin jam'iyyar ke ta ɗage taron kolin jam'iyyar, inda jam'iyyar ta buƙaci a kira taron nan da watan Fabrairun shekara ta 2025. Haka kuma kwamitin amintattun ya kira ga shugabancin jam'iyyar na yankin arewa maso tsakiyar Najeriya da su gaggauta warware nasu ne. Ambassador Aminu Suleiman Wali ɗaya ne daga cikin 'yan kwamitin amintattun na jam'iyyar PDP a Najeriya, ga kuma ƙarin bayanin da yawa Khalifa Shehu Dokaji.
Matsayinmu a mukaminmu na mu ne amintattun jam'iyya, kuma tsarin mulkin jam'iyyar nan ya ba da dama cewa mu fito mu faɗi abubuwa waɗanda suke za su gyara harka. Saboda haka mu kanmu mun soki kanmu da kanmu cewa abin nan an daɗe ana yi, ya kamata lallai a samu a ɗauki mataki wanda zai dawo da jam'iyyar nan bisa hanya. Kusan dukkan wanda ya shiga ya san cewa akwai laifuka da yawa da ake kuma ba a ɗaukan mataki.
To kenan kuna ganin cewa akwai sakacin ku kenan wajen ƙara taɓarɓarewar jam'iyyar kenan.
An nuna wa su kansu shugabannin namu na wannan kwamiti cewa to wannan abubuwan da suka faru suna da goyon bayan dukkanin 'yan jam'iyyar, 'yan kwamitin amintattun nan sun ba su goyon bayan su je duk abin da za su yi su nuna cewa lallai an yi abin da ya dace kuma an mai da jam'iyya a kan tafarki wanda yake kowa yana da 'yanci kuma a ba kowa haƙƙinsa a jam'iyya.
Kamar da me da me kuka cimma matsaya a yayin zaman naku?
Ita kwamitin zartarwa ta ke kira taron jam'iyya, National Executive Committee, wato ta jam'iyyar gaba ɗaya. An magana cewa lalle lalle ne a kira wannan taro cikin watan Fabrairu nan, kamar yadda su gwamnan da suka yi taro a Jos suka faɗa. Ba wai a ɗaga shi ba, ana ganin cewa da gangan ake waɗannan abubuwa. Mun nuna rashin jin daɗin mu kan cewa abubuwan da har yanzu ba a samu bakin zaren ba. To lalle lokaci ya yi da ya kamata a ragama cewa mu ne amintattun jam'iyya, kuma mu ne za mu gaya musu abin da yake ya dace a yi. Za a gaya musu kuma ko da daɗi ko ba daɗi an gaya musu. Na santar wato tsakiya Su je su zauna su daidaita kansu, su kawo wanda za a zo a tabbatar da cewa a miƙa musu haƙƙinsu, suke da shugabancin jam'iyya, wanda shugaban da ya da bai gama ba aka ba da na riko ya karɓi shugabancin nan da ƙarasa lokacin da ya rage na Iyorchia Ayu.
Arewa ta tsakiyar Najeriya. Amma kana ganin hakan mai yiwuwa ne, ganin yadda wannan na riƙon lokacin da ya riƙe ya ja, kuma sannan gashi ana ta kokawa da cewa lalle lalle a kira taron jam'iyya tunda har yanzu an gaza cimma ko samun daidaito a tsakanin 'ya'yan jam'iyya?
Wannan taro na kwamitin amintattu aka kirawo shi shine ya tattauna cewa lalle ne a koma kan tafarki wanda yake tsarin mulki ya ce, kuma bisa ga al'adar jam'iyya a koma kan abin da jam'iyya ta saba yi, a sami kwakwaran shugabanci wanda zai zo ya tsaya ya yi abin da yake ya kamata a yi.
Wace matsaya aka ɗauka kan waɗanda ake ganin cewa sun yi tsewan gwaman jaki da ake zargin suke karta cikin jam'iyyar da ake samun wannan rabuwar kai?
Waɗannan abubuwa duk sun taso. Wannan kwamiti ta amintattu ta nuna rashin jin daɗin cewa har yanzu bata iya yin abin da tsarin mulkin jam'iyya ya faɗi cewa ta rinka tsawatarwa kan abubuwan da ake ganin ba daidai ba ne a cikin jam'iyya.
Ambasada Aminu Suleiman Wali kenan, ɗaya daga cikin 'yan kwamitin amintattu na jam'iyyar PDP.
Tare ila yau dai kan muna kan batun siyasa a Najeriya, inda jam'iyyar adawa ta Labour ta sha alwashin kwato kujerun wasu 'yan majalisa da suka sauya sheka daga jam'iyyar zuwa jam'iyyar APC mai mulki.
Abin takaici ne saboda rashin aƙida da rashin alƙibla ta siyasa da take shafan 'yan siyasanmu na a ƙasar nan. A matsayinmu na shugabannin jam'iyya, muna so mu tabbatar ma da al'umman Najeriya kamar su a tururuwa suka zaɓi waɗannan mutanen, za mu karɓo musu 'yancinsu don za mu kai su kotu. Kuma ba so ɗaya ba, ba so biyu ba, Labour Party ta ci nasara a karɓo irin waɗannan kujerun daga hannun irin waɗannan
I'd like to recommend
mutanen da ba su da godiyan Ubangiji.
To sai ku biyo mu a shirinmu na hantsi domin jin ƙarin bayani. To daga batun siyasa a Najeriya yanzu kuma sai mu nufi Ghana, inda al'ummar ƙasar ke ci gaba da shirin fita rumfunan zaɓe domin zaɓar shugaban ƙasa da zai maye gurbin shugaba Nana Akufo-Addo wanda ke kammala wa'adinsa na biyu. Mutum 12 ne da ke takarar neman kujerar shugaban ƙasa, duk da dai an fi ganin takarar za ta fi zafi ne tsakanin mataimakin shugaban ƙasar Mahamudu Bawumia na jam'iyyar NPP da kuma tsohon shugaban ƙasa John Dramani Mahama na jam'iyyar NDC. To koya tsarin zaɓe yake a ƙasar ta Ghana? Usman Minjibir ya mana duba kan wannan lamarin.
A kundin tsarin mulkin Ghana da kuma dokokin hukumar zaɓen ƙasar, ana gudanar da zaɓen shugaban ƙasa da mataimakinsa da 'yan majalisar dokoki ne bayan kowace shekara 4. Tsarin dokar ya bayar da damar zuwa zagaye na biyu idan aka gaza samun wanda ya nasara a zagayen farko. Har wa yau, tsarin ya tanadi cewa duk ɗan takarar da ya samu kaso 51 na ƙuri'ar da aka kaɗa, to shine ya lashe zaɓen shugaban ƙasar. Kamar da yadda Irbad Ibrahim, mai sharhi kan al'amuran yau da kullum a Accra, ya shaida min.
Cikin kashi 100 in ka samu 50, bayan ka samu 50 aka kara ko ɗaya ma ne, ka lashe zaɓe.
Me ke sa a je zagaye na biyu na zaɓe kafin a samu wanda ya lashe takarar shugaban ƙasa?
So shi ko ka samu cikin 100 kashi 49.999 ma ne, baka lashe zaɓe ba. To abin da su parties da ke riƙe da ragamin mulki ke tsoro shi ne in dai da je zagaya na biyu, shi ƙananan party shi su ce suna goyon bayan 'yan adawa.
Sai a haɗe.
Eh, saboda shin kana son ka samu a shafa ma lafiya, in da ka lashe zaɓen ka lashe one touch.
Hukumar zaɓen ƙasar ta Ghana ce dai kawai take da hurumin ayyana mutumin da ya yi nasara a matsayin shugaban ƙasa. Kafin sanar da sakamakon zaɓen, sai an tattaro ƙuri'un da aka kaɗa daga mazaɓun ƙasar 4,975, sannan a kai su zuwa gundumomi 275. Kana a tattara su a yankuna 16 na ƙasar. Wani abu da ke sa a samu ɗan tsaiko dangane da fitar sakamakon. Ana hasashen yiwuwar zuwa zagaye na biyu a zaɓen na bana, saboda wasu 'yan takara biyu da ke jam'iyyun indifenda ka iya raunana ƙuri'un manyan 'yan takara guda biyu.
Akwai wani taliki sunan shi Honorable Alan Kyerematen. Na ga shi ne kaman yarima na Akufo Addo. To shi Alan Kyerematen wai da su ne aka assasa partin NPP. Da kuma ya zo ya takara da Akufo Addo, shi ya zo na biyu. Da aka kuma zo ma yaƙin ya yi ƙarfi, shi ce a tun da Akufo Addo yayan shi ne, ya hakura shi ya te ya ba shi goyon baya. To saboda shi da dama ta yi a nemi flag bearer ma NPP, shi ce a ai ni na hakura, yaya na Akufo Addo.
Saboda haka ni ya kamata yanzu a bata.
Amma ka san siyasan Afirka. So shi da aka mai aka she ya husata, ya ce ya bar party. Ashanti Region shi ke ba NPP votes matu NPP. Shi
So kamar fitar tashi da ƙuri'ar da zai jawo zai iya janyo a ji zagaye na biyu?
Shi ne wasu ke duba in NPP ba su sa hankali ba ya kwashi wasu kuri'unsu daga Ashanti Region. Wurin kuma ne gimshiki nasu na kuri'u da suke lasan zaɓe da yake. Na biyu kuma an samu wani matashi attajiri ne, Nana Kwame Bediako. To shin ne kuma ya samu goyon bayan wasu matasa domin shi matashi ne kamar bai kai shekara 40 ba ma. So shi wasu na ga kama a da tsohohi duka an ba su dama ba su iya sun yi ba, shi dai bar mu ba matashi kenan. So shi su biyun ga Alan Kyerematen da Nana Kwame Bediako Cheddar, za ka ga billboard shi Accra baki da.
Dangane da sakamakon zaɓen 'yan majalisar dokoki kuwa, ana sanar da wanda ya lashe zaɓen ne tun a matakin gunduma. Usman Minjibir, sashen Hausa na BBC, daga Accra, Ghana.
To da haka kuma lokaci ya kawo mu ƙarfe 7 saura minti 16 a Najeriya da Nijar, wato ƙarfe 6 saura minti 16 kenan agogon GMT da Ghana. Ibrahim Yusuf Muhammad ke gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC.
Gaba shirin da ya za mu ji yadda gwamnatin jihar Jigawa ta karrama gwarzuwar gasar hikayata ta BBC ta bana. To yanzu bari mu nufi jamhuriyar Nijar, inda yayin da ƙasar ta kama hanyar ficewa daga ƙungiyar ECOWAS ko CEDEAO a hukumance, wasu ƙungiyoyin 'yan Nijar mazauna ƙasashen ƙetare sun nuna damuwa game da makomarsu idan har Nijar ɗin ta fice daga ƙungiyar. 'Yan Nijar ɗin dai mazauna ƙasashen ƙetare sun yi kira da wani yunkuri na haɗin kai domin bin matakan ganin ƙasar bata fice ba, tare da yin kira ga hukumomin sojin Nijar su gaggauta gudanar da zaɓe domin mayar da ƙasar turbar dimokuraɗiyya. Ga rahoton Cima'ila Isufu.
Kamar yadda waɗanda suka shirya tarukan gangamin suka bayyana, akwai alfanu da dama ga zaman ƙasar ta Nijar a cikin ƙungiyar ta yammacin Afirka, musamman ga 'yan ƙasar mazauna ƙasashen waje. Domin ficewa daga ƙungiyar ECOWAS zai saka 'yan Nijar kin mazauna ƙasashen waje cikin halin haƙula'i. Kazalika ƙungiyoyin na diaspora na son gwamnatin mulkin soja ta buɗe iyakar Nijar da Benin, kamar yadda Galiyu Alhassan yake cewa.
Kowa ya sani yau wanga mulki na CNSP ya zo ya liƙe frontier ta Benin. Ana kira ga duka al'umma ta diaspora ta yi daga Benin kin 'yan diaspora, mu Nigerian da muke cikin diaspora mu yi sai mu ce ba mu yarda da a fita wannan ƙungiya ba. Muna samu mu yi aiki, muna samu mu yi kula ma 'yan uwanmu can cikin Niger.
Ko baya ga wannan, akwai wasu matsaloli da ficewar daga ECOWAS ko CEDEAO za ta haifar da Galiyu Alhassan ya ƙara zayyanowa, yana cewa ba za su amince da hakan ba.
Yanzu aka ce mana za mu fita wanga abu, za a bata kasuwanci, za a bata zama 'yan diaspora, za a bata zaman kuma talakawa ma na Niger kin su da kansu wa'anda diaspora suna kulawa da su. Kuma mu 'yan diaspora yau Niger in ta fita ba ta ma yi passport ba, paske passport kin sai da yawo ba za ya kara aiki ba. Mu 'yan diaspora dole sai mun tambaya visa, ana da alaka da Nigeria. Mutum nawa ke shiga cikin rana ɗaya, mutum nawa ke fitowa don su ci da iyalinsu cikin Niger, kuma haka su ma da 'yan Nigeria suke. Ya za a yi in wanga ba an ce sai an sa visa? Wannan abu bai gyara talaka ba. Sam ba mu iya yarda muna gani.
Ta haka kuma ƙungiyoyin 'yan Nijar ke mazauna waje ta hanyar tarukan gangamin da za su yi za su matsa lamba ga hukumar mulkin soja kan su saki dukkan mutanen da ake tsare da su, soja da farar hula.
Niger ta shiga wani hali. In ana so kwanci hankali da zaman lahiya cikin ƙasa tsakanin al'umma dukanta, to na farko don abin nan ya samu, a saki duka mutanen da aka kama, a saki hadda sojawa wanda aka kama, paske su ba su yarda da irin wanga ta iya sojawa. Ilimin su guda ne, ya sare kasa, ya sare al'umma.
Ta hakan ne kuma 'yan Nijar ke mazauna waje suka buƙaci ganin sojojin mulkin a Nijar sun gaggauta mai da ƙasar kan turbar shirya zaɓuɓɓuka domin mayar da ita kan turbar dimokuraɗiyya.
Ta gaida Cima'ila Isufu. To yanzu dai kaddara kanka a matsayin mutumin da ya kwashe shekara 35 yana bautawa ƙasarsa aiki irin na soja, na sadaukar da rayuwa da kishin ƙasa, da kuma mafi yawancin lokuta cikin haƙura da duk wani jin daɗin rayuwa wanda sauran jama'ar ƙasa ke morewa. Amma kuma a manta da batun halin rayuwar mutum bayan ya ritaya a lokacin shekarunsa sun tafi, yana fama da lalurorin lafiya iri-iri, kuma lokacin ba zai iya yin wani aiki don samun wani albashi ko ɗan abin biyan buƙatun rayuwa ba. To wannan dai shine hakikanin halin rayuwar da tsofaffin sojojin Najeriya da dama ke ciki. Kuma Abdulsalam Ibrahim Ahmad ya duba mana wannan batu, ga kuma rahotonsa.
An kwashe shekara da shekaru tsofaffin sojojin Najeriya suna kokawa kan mawuyacin halin rayuwa da takaici da suke ciki sakamakon ƙarancin kuɗaɗen fansho da kuma rashin biyan su wasu haƙoƙinsu. Hatta sojojin da ba su daɗe da barin aiki ba, su ma suna kokawa, domin kuwa barin aikin nasu ya yi kicibis da halin yau da ake ciki a Najeriya. Ga kuma ta bakin ɗaya daga cikinsu.
Sunana Master Warrant Officer Muhammad Ibrahim, retired. Na yi ritaya 2023. Bayan mutum ya zo ya bauta kasa shekara 35, mun je ƙasashen yaƙe-yaƙe jiji aka yi insecurity na cikin gida, duk wasu mu ba sun mutu a wurin insecurity. Wasu ma da suka mutu har yanzu iyalansu suna cikin wahala. Gaskiya halin rayuwa muna cikin kunci saboda haƙƙinmu yana fitowa, gwamnatin Najeriya ta canza abubuwa. An ɗan ba mu ɗan abin da za mu samu mu je mu ɗan sayi gida da ɗan abin da za mu zauna.
Lokacin Tinubu ya cire subsidy, sai komai ya zama ya yi tsada, kuɗin da aka ba ma wasu ko gidan ma bai ishe su saya ba.
To ta fuskar abinci fa?
Ya fuskar abincin ma ai ta ƙara tsanani tun da aka cire subsidy ɗin nan, ai gaba ɗaya rayuwa gaba ɗaya ta ƙunci, kuɗin kuma ba shi da daraja.
Ga kuma kiwon lafiya.
Haka shi ma duka, kuma ka je asibitin ma sai dai a rubuta maka magani ka je ka saya, babu wani gurin za ka je ka ce ka an samu magani na tallafi ko wani abu makamancin wannan.
Shi ma wani tsohon sojan sama na Najeriya wanda ya yi ritaya shekaru 24 da suka gabata ya ce matsalar da suke ciki gagaruma ce.
Sunana MW Yusuf Usman, na shiga soja 1966, na yi ritaya 2000. Rayuwa abin ya kai la haula. Akwai problem na gamu ga yaya sun girma babu aiki, nauyi yawa kowa yawa. Biyan makarantar yana zama larura. Asibiti ya zama larura. Pension shi muke ɗan karɓa. Kowa yawa. Biyan makarantar yana zama larura. Asibiti ya zama larura. Pension shi muke ɗan karɓa muna biyan bukatunmu.
To ya kuke yi kenan da wannan fensho ganin cewar komai ya yi tsada a Najeriya?
Shi muke ɗan tattaɓawa ga mutanenmu da yawa, waɗansu ba ma a gari suke, waɗansu sun koma ƙauyuka. Pension alhamdulillahi ana samun shi. Wannan tabbas mun yi godiya muna samun shi, amma kuɗin nan baya kaiwa. Asali yawanci ba a tashi da sana'a, an yi devoting kai a bisa kan ainihin aikin gwamnati.
To ya ya kamata a yi kenan?
Ya kamata a duba, a yi adalci a ƙasa, shugabanni su yi adalci. Shi da yanzu ake ta kuka cewa kowane pensioner ya reviewing ɗin shi kowane shekara 5. Mutanenmu mun fito kan zanga-zanga na allowance ɗinmu, alkawarin da aka yi 20%, 30% palliative da SDA, abin da ya kamata da mun samu tuntuni mun biya buƙata.
Matsalolin da tsofaffin sojojin Najeriya ke ciki sun kai intaha har ta kai wasunsu ga tarbe bakin ƙofar ma'aikatar kuɗi ta tarayya a Abuja a 'yan kwanakin nan. Ba shiga ba fita har sai da aka biya su wasu daga cikin kuɗaɗen da suke bi bashi. Kuma aka yi alkawarin nan ba da daɗewa ba ne za a biya sauran kuɗaɗen. Sai dai kuma duk da haka tsofaffin sojojin sun yi barazanar dakatar da bikin ranar tunawa da 'yan mazan jiya wadda za a yi a cikin watan Janairu mai zuwa idan har ba a biya su cikon bashin da suke bi ba. Abdulsalam Ibrahim Ahmed, sashen Hausa na BBC daga Abujan, Najeriya.
To yanzu kuma ga wannan sanarwar.
Ra'ayi riga kowa da irin tasa.
Bayan da siyasar Najeriya ta ɗauki ɗumi saboda ƙudurin dokar haraji da shugaba Tinubu ya aike wa majalisun dokokin ƙasar, a yanzu dai a iya cewa shugabanni a ƙasar sun ba da kai bori ya hau.
Muna farin ciki kan cewa shi shugaban kasa ya ji koke-koke. Fadar shugaban kasa ta ce a janye, a yi mitin, a duba sashen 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 da ake da korafi, kuma ba magana kudu bace, ba magana arewa ce.
Sai dai duk da wannan sabon yunkuri da majalisar ta ɗauka na jingine muhawara akan ƙudurin dokar, akwai sauran rina a kaba.
Mu kalubalantar da muke yi akan abu uku ne wanda har yanzu bai canja ba. Wannan ba lokacin ne ba wanda za a taɓa maganan haraji.
A yanzu dai an zuba ido a ga irin shawarar da kwamitin da majalisar dattijai ta kafa zai bayar game da wannan dokar harajin da ke cike da cece kuce. Kuma ina makomar zargin da ake yi na cusa wasu abubuwa da za su iya kassara waɗansu yankunan Najeriya. Batutuwan da muke fatan tattaunawa kenan a filinmu na Ra'ayi Riga na wannan makon.
To a yau Juma'a ne dai za mu kawo muku wannan shiri da misalin ƙarfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar. Domin tofa albarkacin baki ku sai ku ziyarci shafinmu na sada zumunta kamar yadda aka saba. Gwamnatin jihar Jigawar Najeriya ta sanar da ɗaukar nauyin karatun gwarzuwar gasar hikayata ta BBC ta bana. Gwamnan jihar ya kuma baiwa Hajara Ahmad Hussein, 'yar yankin Hadeja a jihar, wadda ta zo ta farko, kyautar kuɗi har naira miliyan 2. Daga Jigawa ga ƙarin bayanin da Zahraddeen Lawan ya aiko mana.
Yayin wani ƙwarya-ƙwaryen biki a fadar gwamnatin jihar Jigawa, an yi wa Hajara Ahmad Hussein 19 ta arziki a gaban jami'an gwamnati da kuma 'yan uwanta.
Ko me yasa gwamnati ta karrama wannan gwarzuwar gasar hikaya ta BBC Hausa? Tambayar kenan da na yi wa gwamnan jihar Jigawa, Malam Umar Namadi.
So wannan nasarar ta samu ba ta ce ita kaɗai ba, ba kuma ta iyalanta ba ce, nasara ce ta jihar Jigawa gaba ɗaya, domin ta ɗaga sunan jihar Jigawa. Kuma wannan ba shine karo na farko da ta taɓa samun nasara irin waɗannan abubuwan ba. A shekara ta 2022 ta sake samun irin wannan nasara a irin wannan gasar da aka wadda wani ƙungiya ta Janar Aliyu Gusau ta shirya, ita ta zo na ɗaya a wannan shekarar ma. Saboda haka ga wannan irin nasarori da take samu kuma take jamo wa jihar Jigawa suna, ina ganin wa'insu abubuwa ne wanda ya kamata dukkan mu 'yan jihar Jigawa mu yi alfahari da shi. So ganin wannan abin da ta yi shine sa a gwamnati ta yanke hukuncin a kira ta, mu karrama ta, mu yi mata godiya ko mu kara mata ƙarfin gwiwa domin ta ci gaba da irin wannan kwazon da take yi. Tana da diploma, a diploma kuma Allah ya bata hazaka da irin wannan abu. So gwamnati ta yanke hukuncin su ɗauki nauyin karatunta ta je ta yi digiri. In ma za ta yin ƙara gaba, za mu iya ɗaukar nauyin ta ta yi, domin mu ga cewar duka wannan fasaha da Allah ya bata an yi amfani da ita kuma ta sake amfanar da mutanen jihar Jigawa da Najeriya baki ɗaya.
Hajara Ahmad Hussein ta halarci wajen bikin tare da mijinta da 'ya'yanta biyar da kuma mahaifinta da mahaifiyarta. Ko ya ta ji da wannan karramawa?
Gaskiya alhamdulillah, alhamdulillah, na gode, Allah ya saka da alkhairi. Dan ban ma yi tunanin gaskiya zan samu wannan damar ganin nasa ba har kuma ya karrama ni. Hakika na gode sosai, wanda BBC su ne silar samar da wannan damar da aka bani. Wanda ita gashi ta ɗago har da nasarorin da na samu a baya. An bani masu scholarship, zan ci gaba da karatu. Gaskiya na gode sosai, na ji daɗi.
A tsawon shekaru dai, gwarazan hikayata, baya ga kyautar da BBC ke musu, suna samun kyautuka daga jami'an gwamnati da ɗaiɗaikun jama'a domin ƙara musu ƙwarin gwiwa su ci gaba da rubutu. Sannan a gefe guda a ƙara zaburar da masu sha'awar rubuce-rubuce. Zaharaddin Lawan, BBC Hausa, daga Jigawa a Najeriya.
To yanzu kuma ga Buhari Muhammad Fage da labaran wasanni a taƙaice.
Hukumar ƙwallon ƙafa ta duniya FIFA ta sanar da raba jadawalin gasar cin kofin duniya na ƙungiyoyin nahiyoyi. Shugaban FIFA Gianni Infantino ne ya jagoranci raba jadawalin tare da wasu manyan tsofaffin 'yan tamola wanda aka yi a Amurka. An saurari bayanin shugaban Amurka mai jiran gado Donald Trump a wani hoton bidiyo da ya aiko, yayin da 'yarsa ta ja ragamar kafa jadawalin. Za a yi wasannin FIFA Club World Cup da za a faɗaɗa zuwa ƙungiyoyi 32 a Amurka tsakanin 15 ga watan Yuni zuwa 13 ga watan Yunin shekara mai zuwa. Chelsea na rukunin da ya haɗa da Club Leon, Flamengo da kuma Esperance Sportive de Tunis. Manchester City na cikin rukunin ga da ya haɗa da Wydad da Al Ain da kuma Juventus. Rukunin H ya haɗa da Real Madrid, Al Hilal, Pachuca da kuma Salzburg. Kocin Chelsea Enzo Maresca ya ce dole ne Noni Madueke ya ƙara rikawa da kyau idan yana son ya samu tabbataccen hannu a ƙungiyar, duk da nasarar da ya samu a wasan da suka fafata da Southampton da ci 5-1. Tun daga watan Agusta ɗan wasan na Ingila bai ci ƙwallo ko ɗaya ba sai a wasan Southampton. Hakan ya sa ba a sanya sunan shi cikin jerin da suka buga wasan Aston Villa ba a ƙarshen mako. Duk da cewa ya ci ƙwallo a wasan ya kuma bawa Nkunku ya ci ƙwallo guda. Maresca ya nuna buƙatar ɗan wasan ya sake dake zantse. Chelsea da ta fara kakar bana da rashin ƙoƙari, yanzu ita ce ta biyu a teburin Premier da maki 28, maki 7 tsakaninta da Liverpool da ke matsayi na ɗaya. Kocin Manchester City Pep Guardiola ya ce ya ji daɗin dawowar Kevin De Bruyne daga jinyar da ya yi bayan nasarar da ya samu kan Nottingham Forest da ci 3 babu ko ɗaya. Pep ya fuskanci koma baya cikin wasanni shida da Manchester City ta buga a duka gasa ba tare da nasara ba. Da dawowar Kevin De Bruyne, kocin ya ce yana fatan ƙungiyar za ta koma kan ganiyarta. Kocin Liverpool Ancelotti ya ce yana sa ran Mohamed Salah zai ci gaba da zama a ƙungiyar bayan rawar da ya taka a wasan da suka tashi 3-3 da Newcastle. Salah mai shekara 32 kwantaraginsa a Anfield za ta ƙare ne a ƙarshen wannan kakar da muke ciki. Kuma a makon jiya ya nuna rashin jin daɗinsa da rashin tayin sabuwar kwantaragi da ƙungiyar ta yi masa.
To sai ku biyo mu a shirinmu na hantsi domin jin cikakken labarin wasannin. To kar a manta dai, a koda yaushe ana iya sake sauraron wannan shirin da ma sauran shirye-shiryenmu idan aka ziyarci shafinmu na intanet, wato bbchausa.com. Kuma idan aka nufi shafin namu a halin da ake ciki yanzu, za a ga labaran da muka wallafa da suka haɗa da babban labarinmu da ke cewa nasarorin sojojin Najeriya a yaƙi da 'yan bindiga a shekara ta 2024. Akwai labaran wasanni da ke cewa Arsenal da Chelsea na gogayya kan Isak, United kuma na zawarcin Davies. Akwai abin da ya sa wasu jam'iyyu masu mulki a Afirka ke shan wahala a zaɓe.
Duk waɗannan labarai ne za a same su a shafinmu na bbchausa.com. To kuma da haka muka kawo ƙarshen shirin namu na wannan lokaci, sai kuma nan da minti 30 idan Allah ya yarda za mu dawo a shirinmu na hantsi. A gaida Awal Ahmad Janyau da ya shirya shirin, sai kuma Ahmad Wakili da ya haɗa mana sauti. Ibrahim Yusuf Muhammad ke fatan mu kasance lafiya daga nan sashen Hausa na BBC.